Wai jama'a, kuna labarin cewa ƙasar China a yau ɗin nan ta dakali ƙasar American domin su fito su gwabza, ƙasar American ta gudu? Ƙasar China a yau ɗin nan ta buƙaci ƙasar American ta taɓa ta, amma saboda zunzurutun tsoro ƙasar American ta kasa yi mata komai. Kun san ta ina ta taɓa ta? Ƙasar China ta shiga ƙasar Iran, wato ta wuce ta bakin ruwan Hormuz, ta je ta sayi man Iran, ta lodo jiragenta na yaƙi tare da jiragen yaƙi na ƙasar China na rakiya, suka zo suka wuce a gaban jiragen ƙasar American, ƙasar American ba tare sun ce musu uffan ba. A lokacin da ƙasar American ta ce duk jirgin da ya wuce ta bakin ruwan Hormuz, ko kuma ya je biya wannan harajin, ko kuma ya je ya siya man ƙasar Iran ko kuma wasu abubuwa, to za su notar da wannan jirgin, kuma sannan za su sa wannan ƙasar takunkumi da sai ta karya tattalin arzikinta. Nan take ƙasar China ta zo ta wuce, ta je ta sayi man, kuma ta biya harajin, kuma ta zo ta wuce ta bakin ruwan ta gaban sojojin ƙasar American ba tare da sojojin American sun ce musu komai ba. Kun san me American ta ce? Kun san me Trump ya ce? Da ya ga wannan, ya tabbatar abin da gaske ne, kuma ya tabbatar da cewa idan ya taɓa fa za a yi masa illa. Iran ba Venezuela ba ce. Ya tabbatar da cewa za a yi masa illa, sai ya ce, wato sai ya sa wa China takunkumi, inda ƙasar China ta fito ta jaddada wa ƙasar American idan ta bashi kuma kwana ɗaya, wato awa 44, idan bai sauke wannan takunkumin ba, ita ma kuma za ta sa mai takunkumin da sai ya rasa yanda zai yi da shi. To dai a yanzu haka ƙasar American ta tabbata cewa sai ta fi ƙarfinka take yakar ka. Ƙasar American ta tabbata cewa sai ta raina ka take yakar ka. Ƙasar American ta tabbata cewa sai kana tsoronta ko kuma kana yi mata biyayya take sa maka dokoki ko kuma take maka wani abu. A yau ɗin nan ni a tunanina, a hangena, na rantse da girman Allah, a tunanina fada zai bar ƙasar Iran, zai koma tsakanin ƙasar China da ƙasar America, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Kuma a yanzu haka ƙasar China tana nan tana ci gaba da siyan man Iran da kuma wucewa da jiragenta da kuma wucewa da kayakin fa da kayakinta ta bakin ruwan Hormuz, kuma tace babu dan iskan da ya isa ya dakatar da ita ko kuma ya taba jirginta. Idan kuma ƙasar America ta isa, to dan Allah ta taba jirginta. A yanzu za a bar zancen jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ne, za a koma tsakanin ƙasar America da ƙasar China. Kuma a yanzu haka za a fara sa takunkumin takunkumi. Idan na ce takunkumin takunkumi, ina nufin cewa idan America ta sa wa Iran, ta sa wa China takunkumi ɗaya, to fa China za ta sa wa America takunkumi biyar. Kuma a tsarin gaskiya a yanzu, in ma ɓangaren kasuwanci ne, in ma ɓangaren kere-kere ne, in ma ɓangaren abubuwa ne, wallahi ƙasar China sai idan ta sa wa ƙasar American takunkumi, sai ya fi shafarta akan ƙasar American ta sa wa ƙasar China takunkumi. Wai ya billah, dan Allah dan Annabi, American, ki taimaka ki taɓa mana Rasha, ki taimaka kai ki taɓa mana China. Mu so muke muga kuna bugawa tsakaninku. Shegiya matsoraciya, sai ƙasar da ke ganin kin fi ƙarfinta kike mulkarta ko kuma kike sawa a ji tsoronta. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya da ma kafirai waɗanda yan amana ne, ya nuna mana munafukai waɗanda ba sa son zaman lafiya kuma ba sa son adalci a duniya kuma ba sa son zaman lafiya, a haɗa da su gabaki ɗaya. Bayan wucewan da jiragen ƙasar China suka yi a gaban sojojin ƙasar American, to fa jamhuriyar musulunci ita ma ta loda jiragenta na mai, ta wuce da su a gaban sojojin ƙasar American da yunkurin ko sojojin American za su hana ta wucewa ko kuma su taɓa ta, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Ƙasar American ta kasa yi wa jiragen ƙasar Iran na mai, ta kasa taɓa su, kuma ta kasa hana su su zo su wuce ta wannan gabar. Duk da dai ba a bakin ruwan Hormuz suke ba, a can suke a bakin ruwan Indian Ocean, amma kuma ba mallakin Iran ba ne. Amma kuma Iran ta cika jiragenta na mai, ta cika jiragenta na mai, ta kai su ƙasashen da suka siya ko kuma suka yi hudda da su, kuma suka ci gaba da suka yi hudda da su, ta wuce ta kai musu tare da rakiyan jirage kuma da sa ido da jiragen ƙasar American da kuma gargaɗin cewa idan kun isa ku taɓa wa'annan jiragen. Wallahi ƙasar American bata yi ba. Kawai tana kallo ta suka zo suka wuce. Sai dai kawai ƙananan ƙasashe irin ƙasashen Larabawa da kuma yankin Europe su ne ake ta yi musu gargaɗin cewa su juya su koma je su man America. Amma a yanzu haka ƙasar China da ƙasar Iran suna nan suna ci gaba da gudanar ayyukansu. Kai, Iran bata tsaya a iya manta kaɗai da ta fitar da shi ba, kuma ta buƙaci da cewa duk ƙasar da take tsoron zuwa ta wuce ko kuma ta sayi manta, ita ta siya a hannun Iran ɗin, ita za ta sa a cikin jirginta kuma za ta kai mata har ƙasarta.
Idan ƙasar American ta isa, ta taɓa mata jirgin. Duk ƙasar da kake tunanin cewa tana tsoron ƙasar American, ko kuma ba za ta iya wucewa a bakin ruwan Hormuz ba, ko kuma ba za ta iya zuwa ta sayi mai ba, to ita ta yi magana da ita, ita za ta sayi mai da jirgi, za ta sayi mai, za ta sa a cikin jirginta, kuma za ta wuce, za ta kai mata ƙasar. Illa iyaka ta biya mata kuɗin safarar jiragenta da komai da komai, za ta kai mata har ƙasarta ba tare ma da ta turo jirginta ba. An zo an sayi man na Iran, sannan kuma jirgin ya zo ya koma, ta koma su mai da jiragen. Ita Iran ta ɗau alƙawarin cewa duk ƙasar take buƙata kawai ta yi magana, za ta siyar mata, kuma sannan za ta sa a jirgin Iran, kuma sannan za ta kai mata har ƙasarta. Kun ga wani sabon kasuwanci. Da su suke zuwa su saya, haraji kawai za su biya. Yanzu kawai turowa za a yi a gama, ku turo kuɗinku, mu za mu sa a jiragen mu, kuma sannan za ku biya mana haraji, sannan kuma za ku biya mana kuɗin jirgi, sannan kuma za mu kai muku har ƙasar ku mu juye muku. Idan ƙasar America ta isa, ta taɓa jirgin. Wallahi azin da America tana da niyyar faɗan nan a yau ɗin nan, sai ta taɓa, sai an ƙara dawowa faɗan. Da tana da niyya, illar abin da aka yi mata a yau ɗin nan sai ta taɓa ƙasar China ko kuma ƙasar Iran ɗin. Ga China ta wuce, ga Iran ɗin ta wuce, kuma ta wuce da rakiyan jirage, kuma sannan ba abin da suka yi, sai dai kawai abin da America ta ce, duk ƙasar da ta sayi man Iran za ta ɗaura mata takunkumi, amma fa ba wai ta ƙwace man Iran ɗin ba ko kuma ta notar da jirgin. Bayan duk ƙasar ruwan nan da kuke gani, bama bamai ne da barak ɗin da toshe-toshe, ana taɓawa za ku ga yadda za a dinga barar da jirage. Ai jiragen da suka kawo a baya ya fi ƙarfin wanda suka ajiye a yanzu. To wannan kaɗai nasara ce. American, ya kamata ki koma, lokacin kin riga kin faɗi, kin riga kin faɗi. Ki koma, ki je ki zauna, ki je ki reni ƙasar ki, ki kula da ƙasar ki. Magana wannan world power da America da kuke gadara da shi, da kuna tunanin za ku juya duniya, za ku juya wata ƙasashen, ƙasar Iran ta riga ta ɗaga ku sama, ta jefar da ku, ku ba komai ba ne yanzu. Kawai shure shure ne baya hana mutuwa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.